Harkar noman nan wani irin harka ne mai maƙudan kuɗi a ciki, musamman harkar kiwo.
Yeah.
Shi yasa shugaba Bola Ahmed Tinubu kafin kwanaki ya je Brazil, yana cikin abin da ya kai shi.
Yeah. Na gani.
Ya je ƙasashen duniya, shi kan shi ministan bai zauna ba, yayi nan yayi nan.
Noma ranka daɗe abu ne mai kyau. Amma magana ta ƙarshe, tambayar ƙarshe kenan da zan maka. Da kai magana an ware makudan biliyoyin kuɗaɗe a kai. Mutane abin da ba za su taɓa kau da kai a kai ba shine maganan tsaro, wadda ta hana aje gonar a yi noman, ta hana mai kiwo za a kwashe mishi shanu duka, musamman a yankunan karkara. In ka je gashi kuma abinci shi kanshi ana maganan cewa har yanzu sai mun shigo da shinkafa, sai mun shigo da kaza, sai mun duka wa'annan abubuwan suna ta wujiji ga mutane. Menene zai iya magance shi to?
To
Tunda tsaron kaga ya hana noman da kiwon a wurare da yawa.
gaskiyar lamari shine babu yadda za a yi ƙasa kowace iri ce ta ci gaba idan babu tsaro. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya san haka. Duk wanda ke da ruwa da tsaki a harkar tsaro a Najeriya ya san haka. Shi yasa kaga ake ta aiki tukuru dare da rana ana son a kawo ƙarshen wannan harkar tsaro. Bari in baka ɗan ƙaramin misali. Da idan ka tashi daga nan za ka Kaduna, kowa ya sani 'yan shekarun baya da ba ka san ɗan adam da mantuwa ke gare shi.
Manta.
Kullum suka ji an ce an sacewa ne daga nan ka je, daga nan fa ka je Kaduna. Ya saboda Allah mutum nawa ka ji an ce an sace a wannan hanya? Na farko kenan. Bana akwai gurare da dama da aka yi noma wanda 'yan shekaru kaɗan baya an kasa yin noman nan. Ai inda gaskiya ta fito ya kamata a faɗe ta. Ba a kai ga an magance wannan harka na tsaro ba gaba ɗaya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ko kuma ni nan da zan zo da ke wakilinsa nan yanzu an ce an magance wannan gaba ɗaya, wannan ba gaskiya ba ne. Amma me ake ciki? An samu ci gaba ƙware kuwa. Wa'annan mutane suka addabi mutane, suka hana mutane zaune. Manyan-manyan wa'annan 'yan ta'adda sun fi 100 da aka halaka. Akwai mutane 17,000 waɗanda wato aka cire su daga hannun wa'annan mutanen.
Mutane.
Akwai mutane fiye da 13,000 wanda ba an riga an halaka saboda sun addabi mutane.
Amma gwamnatin ku ta gamsu da cewa misali irin gudunmawar da jihohi suke bayarwa a kai, saboda wani lokaci ana ganin cewa gwamnatin tarayya na nata, jiha mai take, kuna gamsuwa da abin da jihohi suke akan maganar ta'addancin
Sojoji. Eh to ba ni san in zo nan wurin in fara cewa wai gwamnati sun jihohi.
ko a ce ku kun gamsu?
Mu yanzu abin da kenan bai yiwuwa a gina ƙasa ba tare da an haɗa federation muke da shi, jamhuriya ce misali, sai ka haɗa gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, sai sun haɗa ƙarfi da ƙarfe sannan ƙasa ta zauna.